Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka wanda muka saba tattaunawa akan tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin littafin Kifayatu Du'afa'i Sudan fi bayani tafsiril Qur'an, wallafar Sheikh Al-Allama Abdullahi ibn Fodi rahimahullahu rahmatan wasi'a. Yau a Juma'a 14 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Kuma in ba a manta ba, jiya ne muka fara tafsirin Suratul An'am, mun yi aya 10 a cikin wannan sura. Yau za mu tashi insha Allahu daga kan aya ta 11. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, Qul siru fil ard thumma anzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Ka gaya musu ya Annabi Muhammad, ka ce da su siru fil ard, ku yi tafiya a ban ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Tafiyan nan za ta ba ku dama ku samu ilimi mai yawa, ku samu wayewa mai yawa daga cikin abin da za ku samu na tafiya wanda zai muku amfani. To za ku ga yanda ƙarshen waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah suka kasance. Za ku ga yanda Allah ya hallaka su. Ma'ana waɗannan abubuwan da ake faɗa na dalilai na hankali, dalili na wanda abin da hankali zai ɗauka, idan dukkansu bai muku amfani ba, tunaninku bai kai wannan ba, to ga wani dalili wanda zaka gan shi ƙarara, domin gani gawa ne ya ici wani tsoron Allah. To daga cikin gani gawa ne Allah ya ce da kafiran Makka, ku yi tafiya a ban ƙasa ku ga yanda Allah Maɗaukakin sarki ya hallaka mutane, domin a irin yadda suke tafiye-tafiyensu akwai alƙaryu na annabawan da Allah ya hallaka mutanensu da yawa, wanda galibi suna shuɗewa a cikin wannan in za su tafiye-tafiye. To wannan Allah ya musu umarni akan cewa idan dalili na hankali bai amfanar da su ba, to su amfani da gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, domin su ga yanda Allah maɗaukin sarki yake yi da waɗanda suka ƙaryata shi. Allah ya ce qul liman ma fis samawati wal ard, ka ce musu abubuwan da suke cikin ƙasai bakwai da abubuwan da suke cikin sammai bakwai na wane ne? Wannan tambaya ce aka yi musu, to amma ƙuristawa ake nufi da ita, ba wai tambaya ce da ake buƙatar su amsa ba. A'a, an yi haka ne domin a ƙurista su, a kokantar da su. Allah ya ce qul lillah, abin da yake cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai din na Allah ne, kuma ba za su iya inkarin haka ba. Kataba ala nafsihi rahma, Allah maɗaukin sarki ya rubuta, ya zartar, kuma ya lazamta wa kansa cewa shi mai rahama ne, kuma wannan rahamar da yake yi falala ce daga gare shi. Dan da ba dan rahamar ba, da ba a dinga ma jawo musu hankali akan su imani ba, da kawai ana ce musu su imani, in suka ki imani sai a halakar da su. To amma Allah ya riga ya rubuta rahama a karan kansa cewa shi mai rahama ne. Sabaqat rahmati ghadabi. Allah bayan ya halitta ya ce ai rahamata ta rinjayi, ta rigayi fushina. To wannan shi yasa Allah madaukin sarki yake jinkirta musu bayan sun ƙaryata. Kuma a cikin wannan cewa kataba ala nafsihi rahma, akwai luɗufi a tare da su, akwai tausasa musu a bisa cewa a kira su zuwa imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce la yajma'annakum ila yawmil qiyamah, lalle Allah madaukakin sarki zai tattara ku a cikin kaburbura domin a tashe ku dan mahshar a yinin ranar gobe alkiyama. A wannan yini ne Allah madaukakin sarki zai saka muku a bisa shirkar da kuka yi. La raiba fihi, babu kokonto a cikinsa, ma'ana babu kokonto a ranar alkiyama, ko kuma babu kokonto a wajen tattarawa da Allah maɗaukin sarki zai muku. Kowanne zai kasance, ranar alkiyama za ta kasance, kuma tattarawa da zai muku za ta kasance. Allah ya ce alladhina khasiru anfusahum, wannan da suka wato taɓar da kawunansu ta hanyar bujirar da kawunansu zuwa azaba dawwamammiya, fahum la yu'minun, to su fa ba sa yin imani. Rashin imaninsu ba komai ne ya ja musu ba sai tsabar taɓewa da asara da aka rubuta musu. Allah ka tsare mu. Allah ya ce walahu ma sakana fil laili wan nahar, abin da ya nutsu ya sauka a cikin dare da rana duk gabaki ɗaya na Allah ne. Bayan an yi maganar abin da yake sammai bakwai da ƙasai bakwai na Allah ne, to sai aka ce abin da yake ya sauka a cikin dare da rana, ko kuma abin da ya samu nutsuwa a cikin dare da rana, shi ma duka na Allah ne. Abin da ake nufi a sukun shine didda taharruk, nutsuwa kishiyarta shine motsi. To a nan wajen an ambaci motsi, an ambaci nutsuwa, ba a ambaci motsi ba, domin ita nutsuwar ta yi nuni a bisa mai motsin, ma'ana abin da ya nutsu da abin da yake motsi a cikin dare da rana din na Allah ne. Amma an fifita a kawo nutsuwar domin nutsuwar ita tafi kasancewa, tafi shiga a bisa cewa wannan ni'ima ce daga Allah. Amma abin da ake nufi, dukkan komai da ka sani a cikin dare da rana, to Allah shine ubangijinsa, shine mahaliccinsa, shine mamallakinsa. Wa huwa sami'u, Allah shi jiyau ne game da abin da ake faɗa. Al'alimu, Allah sanau ne, ya san duk abin da ake aikatawa. Kamar yanda babu wani abu da yake fita daga cikin mulkinsa Allah, to hakan nan babu wani abin da yake ɓuya A bisa jinsa, tabaraka wa ta'ala, kuma babu abun da yake zobewa daga cikin iliminsa ko da kuwa ƙwayar zarra ne. To wannan abin da aka cika wannan ayar da shi, da aka ce wa huwa sami'ul alim, a ciki akwai narko na azaba ga mushrikai akan cewa lallai maganganun da suke yi da aikace-aikacen da suke yi duka Allah maɗaukakin sarki yana jin su kuma yana ganin su kuma ya san abin da suke aikatawa. Allah ya ce qul ghayrallahi attakhidhu waliyan fatiris samawati wal ardi wa huwa yut'im wa la yut'am. Ka gaya musu, shin wani Allah zan riƙa a matsayin masoyi, a matsayin abun bauta, a matsayin mai taimako, tare da cewa kun san cewa Allah abin da yake cikin sammai da ƙasai duka nasa ne? To ya za a yi kuma bayan shi ne mai wannan ikon, ni kuma wace irin wauta ce za ta sa ni ya zama na riƙi wani Allah a matsayin masoyi ko a matsayin abun bauta? Babu shakka ba zai yiwu ba. Wannan raddi ne, mayar da martani ne ga waɗanda suka kira manzo sallallahu alaihi wasallama akan ya karɓi shirka ya ƙyale musulunci. Sai ce a ghairallahi attakhidhu waliyan fatira samawati wal ard, yanzu wani Allah zan riƙa a matsayin ubangiji bayan Allah shine ya ƙagi sammai da ƙasai? Ai ba zai yiwu ba. Fatira samawati wal ard, Allah shine wanda ya ƙagi sammai bakwai da ƙasai bakwai. Wa huwa yut'imu, Allah shine mai ciyarwa, wala yut'amu, ba a ciyar da shi. Ma'ana ya za a yi ne shirka da wannan, wato na tara Allah da wani abu wanda abin da kuke bautawa ɗin ma ƙimar sama ba ta kai ta dabbobi ba. Ya za a yi na irin wannan bankaura? Ai ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ya ce ƙulin niya umirtu ana kuna awwala man aslam, ka gaya musu haƙiƙa ni an umarce ni da na zamo farkon wanda ya miƙa wuya, farkon wanda ya jayi zuwa ga Allah a cikin wannan al'umma. Sannan wala takunanna minal mushrikin, kuma an umarci manzo sallallahu alaihi wasallama an ce masa kada ka zamo daga cikin mushrikai wanda suke hada Allah a cikin bauta da wani abu wanda ba Allah ba. Allah ya ce qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ka gaya musu haƙiƙa ni ina jin tsoron azabar rana mai girma in dai na saba wa ubangijina ta hanyar bautata wa waninsa. Wannan rana mai girma ita ce ranar alkiyama. Wannan bijirarwa ne ga mushrikai a bisa cewa su fa masu sabo ne, sun tafka ta'asa a cikin ban ƙasa wanda ta'asar ta wajabta musu azabar Allah a tabaraka wa ta'ala. Kuma akwai nuni a cikin wannan ayar cewa duk wanda ya kyautata to lallai idan ya sabo to saban nasa zai zamo munin sa yayi yawa. Ma'ana manzo sallallahu alaihi wasallam duk da kyautatawarsa ya za a yi a kira shi zuwa shirka, bauta wani Allah? Da zai yiwu, hashahu, hashan nabi sallallahu alaihi wasallam an yaf'ala zalika, to da azabar za ta nunku, kuma Allah madaukin sarki ya tsare shi kuma bai yi haka ba. Aka ce man yusraf anhu yawma idhin, duk wanda aka kawan masa da azaba ta Allah a wannan yini, faqad rahima, to haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ji kansa, ya so alkhairi gare shi, ya so ya bashi lada. Wa zalika, wancananka kawar da azaba tare da yin rahma, huwal fawzul mubin, shine wato rabo mabayyani wanda yake ya fito ƙarara. Wannan yayi daidai da faɗin Allah da yake cewa faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka nisantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to wannan mutumi ya samu babban rabo. Kaga ya daidai da faɗin sa da ya ce man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima wa dhalika alfawzul mubin. To duka wannan in muka duba za mu ga dalilai ne na ƙaliyai da dalilai aƙaliyai, wato dalilai na musulunci, na wanda ya zo daga Allah cewa umarni na Allah ne, Da kuma a cikin wannan dalilai na naƙalu ɗin akwai dalilan hankali. Misali, dalili na hankali ɗin cewa a ghairallahi attakhidhu waliyan fatiras samawati wal ard. Kaga wannan dalili na hankali. Yaya za a yi na nemo na riƙi wani waliyi, masoyi ko abun bautawa bayan Allah, bayan shi Allah shi ne ya ƙagi sammai bakwai da ƙasai bakwai? Kaga bayan da za a yi ka kwatanta wanda ya halicci ƙasai bakwai da sammai bakwai da wanda aka zo aka ɗauki itace aka ƙirƙire shi aka ƙera shi. Kaga wannan ba wani hankalin da zai haɗa wancan da wannan. To kaga wannan dalili ne na hankali. To amma irin walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa samiul alim, wannan kawai ana faɗa ma yanda al'amari yake, wanda kawai imani ake so ka yi. Kaga wannan dalili ne na ƙali. Allah abin da ya nutsu a cikin dare da rana nasa ne. To sannan qulinni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Kaga shi ba wannan dalili ne na naƙalu, cewa azaba ta tabbata ga duk wanda ya saba wa Allah. Me ya tabbatar da wannan? Naƙalu. Wato Allah ya rubuta, ya aiko annabawa da cewa duk wanda ya saba masa bai tuba ba ko ya mutu akan shirka, to za a yi masa azaba mai raɗaɗi. To haka wannan sura daman take tafiya, tana muhajati da kafirai da mushrikai, tana bayyana dalilai na naƙalu da dalilai kuma na hankali. Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin, mun karanta?
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله، شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Daga cikin dalilai na tauhidi da wannan aya take nuni, da wannan sura take nuni zuwa gare shi, akwai tabbatar da cewa ba da amfani, ba da lafiya, ba da arziki a hannun Allah yake. Haka sanya cuta, sanya talauci, sanya kunci duk a hannun Allah yake. Duk wanda Allah ya nufi mutum da shi, to ba wanda zai canja masa izuwa samun sauƙi ko izuwa warwarewa sai Allah. Idan Allah maɗaukin sarki ya jarrabi mutum da talauci, ba mai yaye masa sai Allah. Idan Allah ya jarrabi mutum da cuta, ba mai bashi lafiya sai Allah. Haka idan Allah maɗaukin sarki ya nufe ka da arziki da wadata, ba wanda ya isa ya hana ka wannan. Haka idan Allah ya baka lafiya, ya hore ma lafiya, komai nukuran mutum ba yanda za a yi ya ganka cikin rashin lafiya, domin Allah a hannunsa abin yake. To wannan abin Sai ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin dalailut tauhid da aka yi wa mushrikai wato muƙabala da su a cikin wannan surar. Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Allah ya shafe ka, ya nufe ka da cuta, wannan cutar ta shafi bala'i ne kamar rashin lafiya ko talauci, fala kashifa lahu illa hu, to babu wanda yake yaye wannan sai shi Allah tabaraka wa ta'ala. Wa in yamsaska bi khairin, idan kuma ya shafe ka da alheri kamar lafiya da wadata da arziki, fa huwa ala kulli shay'in qadir. To Allah madaukin sarki mai iko ne a bisa komai, kuma saboda ikonsa ne ma Allah madaukakin sarki ya hore ma lafiya da wadata ya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga cikin ikonsa akwai sadar da alkhairi gare ka da gudar da gusar da sharri gare ka. Allah ya ce wa huwal qahiru, Allah shine mai rinjaye wanda ba wanda ya isa ya rinjaye shi ko ya gaji da shi. Kuma Allah maɗaukin sarki maɗaukaki ne fauka ibadi, akan bayinsa. Wannan an sawwara wato ɗaukakar lamarinsa da kuma zartuwar al'amarinsa a cikin bayi. Wa huwal hakimu, Allah shi gwani ne mai hikima mai azanci a cikin duk abin da yake zartarwa da kuma abin da yake dabbarawa. Alkhabiru, Allah Maɗaukakin sarki masani ne da bayi ga baki ɗaya da kuma abubuwan da suka ɓoye na ayyukansu. Duka Allah maɗaukakin sarki ya san shi kuma mai ba da labari ne a kai. Allah ya ƙara ce masa manzo sallallahu alaihi wasallam, qulayyu shay'in akbaru shahada. Wannan ayat ta sauka ne lokacin da wato kafirai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce wa zai maka shaida cewa kai annabi ne? Manzo ya ce to ku tambayi Ahlul kitabi. Aka tambayi Ahlul kitabi suka ƙaryata. Sai ya ce to Allah shine shaidata, domin ba wanda shaidarsa tafi karɓuwa irin Allah. Sai Allah ya ce qulayyu shay'in akbaru shahada, ka gaya musu wani abu ne yafi girma a wajen shaida. Qulillah, ka ce Allah, shaidar Allah ita ce tafi girma. Ko da ba su ce eh ba, to ba su da wata amsa da tafi wannan. Ma'ana ba wanda zai yi shaida akan mutum fiye da mahaliccinsa. Yace shahidun baini wa bainakum, Allah shine shaida tsakanina da tsakaninku akan ni mai gaskiya ne. A wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, kuma an yi mun wahayin wannan alqur'ani li unzirakum bihi, domin na gargade ku da alqur'ani, kuma ku waɗanda suka ba ku yi imani ba kenan, kuma ne bushara ga wanda suka yi imani, busharar rahama da samun aljanna ga wanda suka yi imani daga cikin talikai. Wa man balag, kuma bisharan nan da nizaran nan, ma'ana gargaɗin nan da bishara, an umarce ni na yi wa dukkan wanda ƙur'ani ya same shi, dukkan wanda ya ji alƙur'ani tun lokacin da annabi ya karanta shi har izuwa yau, har izuwa tashin alkiyama, to hujja ta kafu a kansa. Shi yasa aka ce wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balag. To dan haka duk wanda ƙur'ani ya ishe shi daga cikin mutane da aljanu har izuwa ranar alkiyama, to ƙur'ani ya zama hujja a kansa. Kuma wannan dalili ne akan cewa duk hukuncin alƙur'ani sun game dukkanin talikai, kafatanin talikai, al'insu wal jin, aljanu da mutane, tun lokacin da alƙur'ani ya sauka har izuwa bayan zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, har izuwa yau, har izuwa ranar tashin alkiyama. Kuma wannan ayar dalili ce a bisa cewa duk wanda ƙur'ani bai isa gare shi ba, to ba za a kama shi ba da laifi ba. Ahlul fatara ba su da laifi. Hakan nan a cikin yanzu mutanen da suke rayuwa a duniya, watakila a samu wanda risala Annabi sallallahu alaihi wasallam bata je gare su ba, to su ma wannan ba za a kama su da laifi ba, wallahu ta'ala a'lam. Wannan har ila yau bayani ne da shaida ga annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da cewa Annabi alaihi salatu wassalam an yi masa wahayin Alƙur'ani mai mu'ujiza. Shi yasa Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi yake cewa duk wanda Alƙur'ani ya isan masa har ya karanta shi ya fahimce shi, to kamar ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi magana da shi. Yayin da wannan aya ta sauka, manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarci masu rubuta wahayi akan su rubuta wasiƙu zuwa dukkan manya-manyan sarakuna da shugabanni na manya-manyan ƙasashe da ƙasashen da aka sani a zamaninsa. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya tura wakilansa, kowane sarki a tura masa a ce ga saƙo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya aika zuwa Kisra, wato Kisra laƙabi ne na duk wanda ya zamo sarkin Paris. To wannan Kisra da yake zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, wasu sun ce sunansa Abarwiz ibn Hurmuz ibn Kisra al-Awwal, wanda ake masa laƙabi da Anusharwan, wanda aka haifi manzo sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa. To wannan shine wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya fara turawa. Kamar yanzu a yanzu ka ce daular America da daular Rasha. To a lokacin daular Farisa da daular Rum su ne manya-manyan dauloli. To don haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika wa da Kisra sarkin Farisa. Ana zuwa aka karanta ba wasu wasiƙan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ana gaya masa ya ce wane ne? Sai aka ce ai a Maka yake. Kawai tunanin da ya zo masa, wannan fa wata ƙanƙanuwar ƙasa ce a cikin ƙasashen da yake mulki. Kawai sai sa aka yayyaga takardar. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yayi masa addu'a cewa Allah ya yayyaga mulkin sa, kuma sai da aka yayyaga mulkin nasa alaihi salatu wassalam. Manzo ya rubuta wa Kaisar. Kaisar shi ma laƙabi ne ga duk wanda ya zamo sarkin Roma. To wannan Kaisar na zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam sunansa Hirakal, shine da turanci suke ce mishi Hercules. Hirakal sunan shi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya aika masa da wasiƙa. Bayan wasiƙar ta je, masu fatauci ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan sun je, shi bai yaga wasiƙar ba, ya tsaya yana duba ta. To sai ya tambayi ƴan Makka su Abu Sufyan, ya dinga tambaye su ya manzan nan yake, ya siffarsa take, ya kamanninsa take. Ka duba Abu Sufyan ba bai karɓi musulunci ba a lokacin, amma ya ce ban yi ƙarya ba, duk abin da aka tambaye ni ban yi ƙarya ba. Saboda me? Saboda aibi ne a kansa a ce ya yi ƙarya a matsayinsa na jagora. Su a wannan lokacin kafirai suna riƙo da muhimman manya-manyan ɗabi'u, saboda riƙo da manyan ɗabi'u shi yake nuna cewa kai mutum ne. Duk sanda ka saki manya-manyan ɗabi'u, to mutuntaka ka takau. To don haka shi bai rusa mulkinsa ba, kuma ya so ya musulunta. Da ba don manya-manyan fadarsa sun kau da kai sun tsaya sun ce ba za a musulunta ba, su ne kaɗai suka yi masa tasiri. To amma ya yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya so ya yi fatan, kamar yadda zo a cikin hadisin Bukhari, ya yi fatan ina ma yana nan Allah maɗaukin sarki zai ɗaukaka wannan addini. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika wasiƙa zuwa dukkanin wani gagarumin sarki wanda ya gawurta. Daga cikin wanda ya tura wa wasiƙa alaihi salatu wasallam akwai Annajashi al-awwal da Annajashi al-thani. Annajashi shine laƙabi ga wanda ya zama sarkin Habasha. Kuma mun sani cewa Najashi ya musulunta, amma shi ma saboda 'yan fadarsa bai bayyana musulunci ba. Amma shi musuluncinsa ya yi kyau, kuma ya ba sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama kariya lokacin da suka hijira daga Makka zuwa Habasha. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallama yana Madina, aka yi masa mala'ika Jibril ya gaya masa cewa Najashi yayi wafati. Saboda wafa'i, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ai masa salatul ga'ib. Wannan ne ya nuna cewa lalle ya mutu yana musulunci. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wasiƙa zuwa Muqawqis. Muqawqis shine azimu Misra, sarkin Masar. Shi ma sarkin Masar ya karɓi wasiƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai musulunta ba. Amma ya turo da Hadiyya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hadiyar da Annabi ya turo da Muqawqis ya turo manzo, akwai Mariyatul Qibtiyya, wanda kuyanga ce, kuyangu guda biyu ya turo, da akwai Mariya, da akwai wata kuyangar wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya aurawa sahabinsa ita. Kuma Mariyatul Qibtiyya ita ce ta haifi Ibrahim al-Mu'azzam alaihi salatu wassalam, dan tunawa da kakansa Annabi Ibrahim. Sannan manzo ya rubuta wasiƙa zuwa Al-Haris ibn Abi Shammar, sarkin Gasasina. Manzo ya rubuta wasiƙa zuwa Hauda ibn Ali Al-Hanafi, sarkin Yamama. Yamama ita ce garin da Musailamatul Kazzab yayi wa ƙawanya, suka bashi goyon baya a matsayin cewa wai shi ma annabi ne. Wanda bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar babban tarnaƙin da ya fara fuskanta shine wannan: duk masu ridda tasu, ko dai mutum ya dawo ya karɓi musulunci ko kuma a kashe shi. Sayyidina Abubakar yayi wannan ƙoƙarin. Sannan manzo ya rubuta wasiƙa zuwa Al-Munzir ibn Sawi, sarkin Bahrain. Ya rubuta wasiƙa zuwa Al-Haris ibn Abd Kalal Al-Himyari, sarkin Yaman. Manzo ya rubuta wasiƙa zuwa Zilkila da Zi Amr a cikin Yaman ɗin. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallama ya tura wasiƙu daban-daban zuwa ƙananan garuruwa da gundumomi da suke cikin ƙasar Yaman. Domin so lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo, ƙasar Yaman tana daga cikin manya-manyan ƙasashe a Larabawa wanda maganar su ake ji. Su ne ahalul halli wal aqdi. Amma ikon Allah, kaga yanzu Yaman tana daga cikin ƙasashe ƙanana, saboda Allah shi yake juya duniya. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. To mahallin shahid dai, manzo sallallahu alaihi wasallam bai yi wafati ba sai da ya tura wasiƙun nan izuwa manya-manyan sarakuna na duniya, domin Allah ya ce masa: "Wa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi wa man balag." Duk kuma inda yake tura wasiƙa, yana cewa min Muhammadin Rasulillah. Misali kama a ce ila azimur Rum, sai ce salamun ala man ittaba al-huda. Wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. In ka duba littattafan tarihi, zaka ga waɗannan wasiƙu duka an rubuta su. Daga cikin littattafan da suka yi documenting, suka haɗa bayanan dukkanin wasiƙun nan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya rubuta, aka haɗa su a waje guda, aka faɗi tarihinsu da sahabban da suka ɗauki nauyin kai waɗannan wasiƙu zuwa sarakunan. Akwai littafin Alwatha'iqus Siyasiyya lil Ahadin Nabawi wal Khilafatir Rashida, wanda wannan littafi littafi ne mai kyau ga wanda yake sanya zurfafa bincike. To yana da kyau a duba wannan littafi. A cikin littattafai kuma akwai Sufara'un Nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-Muluk. Shi ma wannan littafi ne mai kyau, an yi bayanin wasiƙun manzo sallallahu alaihi wasallam da ya tura wa kowane sarki da yake wannan zamanin, yana kiransu zuwa ga Allah. Allah ya ce: "Ayinnakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra." Yanzu ku kuna shaidawa cewa haƙiƙa akwai waɗansu iyayen giji daban tare da Allah tabaraka wa ta'ala? Wannan istifhami ne na inkari da kuma nisantawa, ma'ana wannan abun ba haka yake ba. Qul la ashhad, kace musu ni ba na shaidawa cewa akwai wasu iyayen giji tare da Allah. Qul innama huwa ilahun wahid, kace dai kadai shi ubangiji ne guda ɗaya. Ni ba na shaidawa da komai sai dai ina shaidawa cewa Allah ilaha illallah, wannan ita ce shaida ta. Wa innani bari'un mimma tushrikun, kuma haƙiƙa ni na barranta da abin da kuke shirka da shi na gumaka kuke haɗa ibadarsu da Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan ayar da aka cika da cewa wa innani bari'un mimma tushrikun, wasu malamai sun ce duk wanda ya karɓi kalmar shahada, idan ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to yana da kyau kuma ya barranta da dukkanin wani ubangijin da ake bautawa ba Allah ba. Kamar yanzu misali, wanda ya karɓi shahada Ya zamana yana daga cikin masu bautar gumaka na gargajiya, to yana da kyau idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kuma ya ce wa inni bari'un minal asnami allati tu'badu min dunillah. To idan kuma kirista ne fa, kaga su suna ganin cewa Annabi Isa kamar dan Allah ne. To idan kirista ya karɓi kalma, in ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ana so ya ƙara ya ce wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila maryama wa ruhun minhu. Saboda me? Wa innani bari'un mimma tushrikun. Saboda an cika ayar nan da bara'a daga shirka. Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, wannan da muka ba su littafi, ya'rifunahu, suna sanin sa. Me suke sani? Nan malamai sun yi saɓani, wasu suka ce ya'rifunahu ma'ana ya'rifuna tauhid, suna sanin cewa tauhidi ɗaya ne, Allah maɗaukakin sarki ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. A kama ya'rifuna abnahum, kamar yanda suke sanin ƴaƴayensu a wajen cikar ilimi. Wasu kuma malaman daga cikinsu akwai mawallafin wannan littafi ya ce abin da ake nufi ya'rifunahu ad-damir a nan wajen yana komawa zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana waɗanda aka ba wa littafi suna sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da siffofinsa da kamanninsa a cikin littafinsu. Wannan kuma raddi ne a bisa faɗinsu da suke cewa haƙiƙa ahlul kitabi sun yi inkarin annabtarka kuma sun ce ba su san ka ba, bayan ya gaya musu cewa shaidar Allah ta ishe shi, da ya ce shahidun baini wa bainakum. Bayan ya gaya musu shaidar Allah ta ishe shi, sai suka ƙara cewa to su ba su san ka ba, ya za a yi? Sai aka sauka musu cewa alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi sai dai su ɓoye wannan kamannin nasa, kamar yanda al'adar su ce tahriful kalimi an mawadhi'ihi, suna canja kalmomin Allah daga gurabansu, kuma suna ɓoye waɗansu ayoyin su sasan zuciyarsu. Daga cikin abin da suka ɓoye akwai kamannin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda Allah ya saukar a cikin littattafansu. Allah ya ce allazina khasiru anfusahum, waɗannan da suka taɓar da kawunansu daga cikinsu, fahum la yu'minun, to su fa ba sa yin imani da Annabi, domin sun lalata fiɗirarsu da Allah maɗaukin sarki ya gine su a kanta. Ba wai tan fa ba san Annabi ba ne a cikin littafinsu, a'a, saboda kawai son zuciya shi yasa ba su bi manzo ba alaihi salatu wassalam. Wallahu a'lam.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، إنه لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا، ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah madaukakin sarki ya ce allazina atainahum wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban.
Aw kazzaba bi ayati, ma'ana babu wani da zaka samu wanda yafi zalunci, wanda yafi aikata zalunci fiye da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ta zuwa ga Allah, ya raya cewa Allah yana da abokin tarayya, kuma wannan abokin tarayya ya ce ai yana bauta masa ne domin ya cece shi zuwa ga Allah. Aw kazzaba bi ayati, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah wanda aka saukar a cikin Alƙur'ani, wanda waɗannan wanda suka yi wannan su ne Yahudawa da Kiristoci da mushrikai. Wannan ayar tana nuna mana cewa duk zaluncin da mutum zai yi a duniya to bai kai zalunci guda biyu ba. Na farko, ka ƙirƙiri ƙarya ka danganta ta zuwa ga Allah. Zalunci na farko kenan, ta hanyar raya cewa Allah yana da abokin tarayya. Zalunci na biyu, ka ƙaryata abin da Allah ya saukar na daga ayoyinsa, ka ce wannan abin ƙarya ne. To duk wanda ka sani yana zalunci a duniya, bai kai zaluncinsa bai kai girman wanda ya wannan zaluncin guda biyu ba. Allah ya ce innahu, haƙiƙa yanda sha'anin yake, yanda al'amarin yake, la yuflihu adh-dhalimun, su fa azzalimai ba sa samun rabo. To zalimai, azzalimai fa kenan. To yana kuma ga waɗanda suka fi kowa zalunci? Kaga su ne suka fi cancanta akan cewa ba su rabauta ba. Kuma mun gane cewa wanda suka fi kowa zalunci su ne waɗanda suka aikata zaluncin nan guda biyu: ƙirƙirar ƙarya a danganta ta ga Allah da kuma ƙaryata ayoyin Allah. Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an, ka tuna, ka ambaci ranar da za mu tashe su gabaki ɗayansu domin yi musu sakayya da sakamako. Summa naqulu lil ladina ashraku, idan mun tashe su sai mu gaya wa waɗanda suka yi tarayya, suka yi shirka, suka haɗa wani bauta da Allah. Za a gaya musu haka ne domin muzanta su, ba don komai ba. Sai a ce musu aina shuraka'ukumul ladina kuntum taz'umun, yanzu ɗin nan yau ina abokan tarayya taku, ina gumakan naku, ina allolin naku da kuke raya cewa su za su cece ku a wajen Allah, da kuke cewa ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba ma bauta musu sai dai su kusantar da mu mu samu kusanci zuwa ga Allah. To gashi yanzu kiyama ta yi, an tashe su, sai a ce ina allolin da kuke rayawa? Ba za su iya komai ba. Thumma lam takun fitnatuhum, sannan fitinar su ba za ta kasance komai ba. Abinda ake nufi da fitina a nan, uzurinsu, hanzarin da za su bayar. Abinda yasa aka ambaci hanzarinsu a matsayin fitina, saboda ba abin da zai ƙara musu sai fitina, hanzarin ma da za su bayar. Shi yasa aka ɗauke shi a matsayin fitina. To hanzarinsu da za su bayar sai su ce illa an ƙalu, ba abin da za su ce sai dai su ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. Ka duba, wai da kansu za su rantse, kuma su ce su rantse da Ubangiji ɗaya, su ce wallahi mun rantse da Allah Ubangijin, ma kunna mushrikin, ba mu kasance muna shirka ba. To fa za su faɗi haka ne suna yin ƙarya, suna rantsewa tare da sani cewa wannan farantsuwar ba za ta tsinana musu komai ba, amma saboda tsaba kiɗimewa da ruɗewa, shi yasa sun rasa abin da za su yi sai wannan rantsa-rantsa. Kamar yadda Allah yake cewa wa yahlifuna 'alal kadhibi wa hum ya'lamun. To sai Allah ya faɗa domin raddi. Kaga wannan yana gaya mana abin da zai wakana ne ranar gobe alkiyama ga waɗanda suke masaratar tashin alkiyama. Gashi alkiyama ta zo, kuma duk wannan ne adilla ne naqaliya, dalilai ne na Qur'ani da suke tabbatar da cewa akwai tashin alkiyama. To sai Allah ya ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, kai duba irin na basira, yaya suka ƙaryata kansu da kansu ta hanyar kore abokin tarayya ga Allah. Abinda aka yi ta ƙoƙari, aka yi ta faɗi tashi, aka yi ta kara kaina, aka yi ta wahala akan su fahimci wannan abin, suka ƙi su fahimta. Gashi yanzu ranar alkiyama ta zo, suna rantsewa da Allah cewa ba su yi shirka ba. Abinda aka so su yi tun a lokacin da suke da dama suka ƙi. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, kuma abin da suka kasance suna ƙirƙira a na daga abokan tarayya dukkaninsu suka ɓuya, suka ɓace musu.
Duk wannan iyayen gijin nasa sun duba gabas da yamma, kudu da arewa, ba su gansu ba. Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilayk.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب
ولا نكذب.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا
ونكون
ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilaik. Daga cikin mushrikai akwai wanda yake sauraron ka lokacin da kake karanta Alqur'ani idan kai tilawa. Amma ka duba irin iya karatu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba tasirin Alqur'ani da izzarsa, amma duk da haka sun saurari tilawa daga Annabi, wannan abun baya musu tasiri. Shi yasa Allah yake cewa waja'alna ala qulubihim akinna, mun sanya rufi a cikin zukatansu ta yanda gaskiya ba za ta isa zuwa wannan ba. In banda haka, malam, buwaya da izza Alqur'ani da kuma tasirin karatun Annabi sallallahu alaihi wasallama ai ya isa mutum kadai ya musulunta. Amma saboda wannan rufin da aka sa a zukata, don haka gaskiya ba ta iya zuwa cikin zukatansu. An yafqahu, abinda yasa aka sa wannan rufin saboda kin kada su fahimci Alqur'ani mai girma. Wa fi adhanihim waqra, Allah madaukin sarki Allah ya ce kuma mun sanya kurumta a cikin kunnuwansu, don haka ba za su ji Alqur'ani ba. Wannan dalili ne a bisa cewa hakika Allah madaukin sarki yana juya zukata yanda yake so. Allah wani zubin sai ya sharhanta wasu zukatan da waɗansu kiraza su karɓi gaskiya kuma su shirya zuwa hanya madaidaiciya. Wasu kuma zukatan sai a sa musu rufi, ba za su fahimci gaskiya ba, kuma gaskiya ba za ta yi musu amfani ba, don haka ba za su je inda ake buƙata su je ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'o'insa kullum yana yawan cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qalbi ala ta'atik.
Wannan addu'a yana da kyau mu dinga yawan yin ta, saboda innal huda hudallah, shiriya dai ta Allah ce, kuma man yahdillahu fa huwal muhtadi. To dan haka kai ta ƙoƙarin Allah madaukin sarki ya tabbatar da zuciyarka akan shiriya. Wanda yake juya zuciya ya zamo yana ya juya zuciyarka akan shiriya. Kullun addu'an manzo sallallahu alaihi wasallama kenan. Allah ya ce wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, in fa suka ga kowace irin aya, kowace mu'jiza za a zo musu da ita, ba ma wadda suke tayin a zo musu da ita ba, kai ko da an zo musu da ayoyin da mu'jizozin duk duniyan nan, saboda tsabar kafiyarsu da dagiyarsu, to ba za fa su imani da wannan ayoyin ba. Hatta idza ja'uka yujadilunak, to yanayin ƙaryatawarsu ga annabi ya kai har idan sun zo wajensa suna yin jayayya da shi akan batan da suke kai, domin su markaɗe gaskiya da wannan batan nasu. Yaqulu alladhina kafaru, su kafirai suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, ma hadha illa asatirul awwalin. Wannan qur'anin da yake karanta wai ba komai ba ne face ƙarerai da tatsuniyoyi na mutanen farko, su aka tattara aka zo ake faɗa. Ka duba wai irin labarin annabawa da ake faɗa da wato mabiya annabawa da sauran kissoshin da aka zo da su a cikin Alkur'ani, su a wajensu ba komai ba ne sai ƙarerai, sai tatsuniyoyin mutanen farko. Allah ya ce wahum yanhauna anhu wa yan'auna anhu. Wannan aya tana da fassara guda biyu. Fassara ta farko ita ce wahum yanhauna anhu, su kafirai suna hanawa abu manzo sallallahu alaihi wasallam, suna hani gabaran biyayya manzo sallallahu alaihi wasallam su a karan kansu, ma'ana duk wanda zai zo ya shirya suna hana shi. Wayan auna anhu, kuma suna nesantar da kansu gabarin shirya. Kaga sun kasa tsantsare kenan, ba za su shirya ba, ba za su bar wani ya shirya ba. Wannan ita ce fassara ta farko. Fassara ta biyu, wahum yanhauna anhu, su kafirai suna hana mutane gabarin biyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma suna hana mutane, fassara ta biyu, suna hana mutane gabarin taɓa annabi. Ba za su yadda a taɓa annabi ba.